Makarantar Suka ne. Ina tunanin mun yi bidiyo, mun nuna muku ajujuwan, mun nuna muku staff rooms ɗinsu, mun nuna muku premises ɗin, mun nuna muku har inda ake dafa yaran nan abincin da suke ci a makarantar, da yanda wajen yake, da yanayin classes, da irin datti da ƙazantan da ke ciki. Yanzu tsakani da Allah, irin wannan za a ce akwai wani babba da yake kula da shi, da wannan irin makarantun yake under his care? Tsakani da Allah, za a ce wai da gaske muna da gwamnati a Najeriya? Za a ce akwai gwamnati a Najeriya? Talakawa ba za su iya fitowa su yi magana ba. Talakawan nan ba su da bakin magana don ba su san ina za su kai kukansu ba. Haka suke haƙuri, haka suke ɗaukar 'ya'yansu suke kawo su irin wa'annan makarantu. Yanzu wannan makaranta ce? Ai ni yanzu in kawo 'yata ta yi karatu a nan, na gwammace maka ta yi karatun, don ba abin da za ta koya a irin wannan wajen. Ana ruwan sama, ana rana, ana iska, duk wani abu a duniya akan 'ya'yan nan zai kare don kawai 'ya'yan talakawa ne? Yanzu ku kuna gani, al'umman Najeriya, kuna gani da a cewa 'ya'yan gwamnati suna zuwa irin wannan makarantu, za a ba makarantu na inda yake ɗin nan? Suna kai 'ya'yansu London, su kai 'ya'yansu Ingila, su kai 'ya'yansu America, su kai 'ya'yansu Dubai, su kai 'ya'yansu China, su kai 'ya'yansu Malaysia zai su yi karatu. 'Ya'yan talakawa, 'ya'yan Najeriya, haifaffun 'yan Najeriya, su za a samu a kawo su irin wannan makarantun da iyayensu ba su da hali. Abinci ma da aka yi talaka ya ci ya ƙoshi, balle ma a ce ya je ya ɗauki ɗan shi ya kai shi makarantar gwamnati, makarantar private school da zai biya dubunan kuɗi. Shi yasa 'yan private school suke wulaƙanci. Akwai private school ɗin da na sani a Abuja, kowane term abin da ake biya wa yara 2.5 million kowane term. Wani haka zai ɗauki 'ya'yansa huɗu, wani haka zai ɗauki 'ya'yansa biyar, wani haka zai ɗauki 'ya'yansa shida. Ku yi lissafi, 2.5 million so shida haka za a kai 'ya'yan na makaranta. Kuma aka kai a ce yau akwai za a yi sports, gobe za a tafi picnic, jibi za a yi kaza, kuma a yi ta biyan extra kuɗi a kai, because ba mai kuɗin da zai gama wahalarsa, ya gama neman kuɗinsa, ya gama samun kuɗinsa, sannan ya ɗauki ɗan shi ya kawo shi irin wannan makarantar. Babu shi, babu shi. In kuwa akwai mai kuɗin da 'ya'yansa suke zuwa irin wannan makaranta, a nuna min shi yau in gan shi. Babu shi. Kuma da 'ya'yan masu kuɗin da suna zuwa ne, da masu kuɗin da kansu za su iya. Me a ciki? Ai ba wani abu ne ba. Gwamnati, ba ku da kuɗin da za ku iya gyara makarantun gwamnati a Najeriya. So what do you supposed to do? Ku nemi kamfaninnika. Muna da manyan-manyan kamfaninnika da muke alfahari da su, da muke ji da su. Muna da irin su DSTV, muna da MTN, irin su Shoprite, Dangote, BUA, Golden Penny, su waye lissafin su, Nestle, Faro, su gidan mai ɗin da manyan-manyan gidan mai da muke da su, su AA Rano, su Total, su Agip, su menene ɗin, ka nemo su a yi zama da su, a ce kowane private sector, kowane kamfani guda ɗaya ya yi adopting ɗin makarantar gwamnati guda ɗaya. In aka ce kowane kamfani guda ɗaya ya yi adopting ɗin makarantar gwamnati guda ɗaya, ya canza ta, ya gyara ta, in ya so bangon makarantar ya yi tallan kamfanin shi a jiki, shi kenan an magance matsalan education a Nigeria. Gwamnati, you don't even need to use your ₦1 to repair this school. You don't need to use your money. You don't even need to use the government money to repair this school. Ku kira private sectors ɗin ku zauna da su, ku ce kowanne guda a cikinsu ya yi adopt ɗin government school guda ɗaya a Nigeria. Private sectors da muke da shi, they are more than 100, sun fi thousands ma. Ku neme su, kowanne su, ku ce kun bar musu kowane makarantar gwamnati guda ɗaya, su je su zaɓi wanda ransu yake so, su katange ta, a yi mata rufin, a yi mata fenti, a sa kujeru. Na za su kashe duk da suka kashe miliyan 30, wallahi makarantar sai ta zama abu kwatance. A gyara makarantun nan, a yi komai. In ya so su ɗauki bango makarantar su yi tallan kamfanin su a jiki. In mai Golden Penny ya zana Golden Penny ya zagaye makarantar gabaki ɗaya. In Dangote Foundation din Dangote Group ne, a sa Dangote spaghetti nan, a sa Dangote salt a nan, a sa Dangote menene a can, yayi abin da ya ga dama, don ya ga ya adopt nashi ne. Shi kenan fa an gyara makarantun gwamnati. You don't even need to use your money. Wannan abu is as simple as ABC ni to me a ganina. Amma an yi abandon din government school kamar wanda bai da uwa bai da uba, kamar marayan da bai da uwa bai da uba. Wai kuma aka yi magana a ce Minister of Education, me yake yi a office ɗin shi? Me aiki da kake yi, malam? Aikin me kake yi? Ban ma san waye ba, ko namiji ne ma ko mace ce ma, ban ma san ko waye ma Minister of Education ba, because I don't even care to know. Commissioner of Education, me kake yi, ko in ce me kike yi? Kuma kina nan da ranki, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Kuna nan da ranku, makarantu, institution ɗin makarantun gwamnati ya zama abin da ya zama haka.
Makudan kuɗi, ana biyan ku makudan kuɗi, kuna ansan kuɗi. Duk shekara za a buɗe budget a ce education kaɗai an ware mata biliyan kaza. Me aka yi da biliyan kaza ɗin nan? Kuma abin da bari in gaya muku, mutanen Najeriya, in ba ku sani ba, makarantun gwamnati ya fi worst ba a ko'ina ba sai a arewacin Najeriya. Ku je ku ga makarantun gwamnati a Lagos, wallahi wata private school din ba ta isa ta buga ƙirji da su ba. Ai muna gani, ai muna zuwa. Ku je ku duba makarantun gwamnati a Lagos ku gani. Makarantar gwamnati za ka kalli a ce maka wannan makarantar gwamnati ne, wallahi tallahi sai ka yi mamaki, sai ka yi shakka. Ita ce irin makarantu masu tsada, irin su ne makarantu masu tsada wanda a Kano, ko in ce a arewacin Najeriya, za ka ga ana ɗaukar makudan kuɗi ana sa 'ya'ya a ciki. Mun arewa me muke yi? Me muke yi? Me muka sani? Ba abin da muka sani. Yanzu mutum ya ce a fito media, yanzu kowa ya je ya nemo makarantar da yake kusa da unguwar shi, ya posta shi, ya yi tagging ɗin mutanen da 'yan faɗa aji da za su faɗa aji a samu a gyara makarantun nan, ba wanda zai yi. Amma daga ji cewa aka yi ka yi poster, "I'm beautiful, I'm strong, I'm a black woman, I'm strong, I can fight the world, I can menene," yanzu nan za ku ga Instagram ta ɗauka, social media ta ɗauka ga baki ɗaya. In cewa aka yi ka je bakin makaranta ka yi video ka nuna ka ce wannan makarantar kaza da kaza ga halin da take ciki, a kawo musu taimako, ba wanda zai yi. Amma a ce yau an saki wata waƙa, an saki wata sabuwar waƙa, yanzu za ku an fara yaɗa shi, ya zama breaking news a Nigeria. Waƙa ne za ku ga ya fara trending. Mu da kanmu muna taimakawa kanmu? Mu da kanmu muna ƙauna kanmu? Mu da kanmu muna son kanmu? Tambayan da ya kamata a yi wa kowane ɗan arewa kenan. 'Yan kudu sun mana nisa wajen ilimi, wajen asibiti, hanya, kulawa, samun aiki. Sai ka tafi aikin gwamnati, aikin gwamnati na Najeriya da ke za ka samu ɗan arewa mutum uku ko mutum huɗu. Mutum 100 da suke aiki a kamfani na duk 'yan kudu ne. Mu muna nan kullum sai da 'ya'yanmu a tura su almajiranci. Matanmu ba su iya aikin komai ba, sai dai a je a ga wani tana wanke wanke a gidan wance, tana wanki da guga a gidan wance, wance tana bara akan titi da 'ya'yanta. Shikenan arewacin Najeriya abin da muka sani. To Ubangiji Allah ya sa wannan maganar nawa ya shiga kunnen mu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu tashi tsaye. Allah ya sa mu da kanmu mu ɗauki hannunmu mu yaƙi kanmu, mu yaƙi fate mu, a canza arewan Najeriya. Don arewacin Najeriya, it's at the edge of collapsing. In ba mu tashi tsaye ba mun gyara ba, at the end of the day wannan building din ma me ya rage masa? Ai kuna gani yanzu ta ma za ta rushe ta faɗo ƙasa, shikenan an ƙare. 'Ya'yan talakawa nan gaba su za su zama gwamna, su zama shugaban ƙasa, su zama menene. Shi yasa ko ga mulkin Najeriya daga dan wani sai dan wani. Ko kun taɓa ganin dan talaka da bai da 100,000 a kan ya zama wani gwamna ko ya zama shugaban ƙasa a Najeriya? Ko kun taɓa gani dan talaka da bai da 100,000 a account a Najeriya ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko ya zama wani minista? Sam isu isu ne wanda suke tafiya America din, su tafi England din, su tafi Turai su yi karatu. Su din ne za su je su yi karatu, su gama su zo su mulke mu. Ba za ka ga dan talaka da baban shi yake gidan jan kasa ba a ce wai shi yau shine gwamnan Kano ko shine shugaban ƙasar Najeriya ba. Ba za ku taba gani ba. Sai su din dai isu isu a tsakanin su. Don dama mai an bamu da yunwa, an bamu da hanya mara kyau, an bamu da asibiti lallatacce wanda bai zai ishe mu iya kula da kan ba, an bamu da makarantun da 'ya'yan ba za su nemi ilimi mai kyau ba, balle ma su tashi san haƙƙin kansu, san me ya kamata su yi wa kansu ba. To shi kenan, wannan kaɗai ya isa talaka yaƙi. Kai yaƙi da yunwa, kana kukan ka samu abincin safe, baka tunanin na rana, kana tunanin ina zaka samu na dare. To yaushe zaka tsaya ka ce wani gwamna ko wani shugaban ƙasa baya aiki yadda ya kamata? To yunwa ma ta ishe ka. To ilimin ma ba baka ilimin mai kyau ba, baka lafiyayyen ilimin ba, yaushe zaka san cewa ga haƙƙina da gwamnati na ta gyara mun inda nake karatu? Baka sani ba. To shugabanka daga ga ruwan famfo a Najeriya, a Kano, amma kudu ai suna da ruwan famfo. Ya shugabanka daga ga ruwan famfo? Ni daga gona daga ruwan famfo a ce wannan ruwan famfo ne na gwamnati ne kuma yana zuwa, na manta when last na ga ruwan famfo. Wuta ba wuta samu muke ba, hanya mai kyau babu shi. To me muke da shi? Ba abin da muke da shi a Najeriya. Ba abin da muke da shi a Najeriya. Kuma sai mun tashi tsaye. Ba wai ni kaɗai ba, ba ni kaɗai ce zan yaɗa bidiyo fa bidiyo na ita yawo ba. Kowa ya fito ya faɗi albarkaci bakin shi, kowa ya fito ya faɗi abin da yake damun shi, ta yadda za mu iya yaƙan wannan abin kenan, ta yadda za mu iya kawo ƙarshen wannan musibar kenan. We should never give up. Manzo Allah cewa yayi, sallallahu alaihi wasallam, in ka faɗi ka tashi, in ya zube ka tashi ka kwashe, in ka faɗi ka faɗi a ƙasa, ka faɗi ka sake faɗi, ka faɗi ka sake tashi. Abu da manzo Allah ya ce, manzo Allah bai ce we should give up ba. Me, why will we give up? Me yasa za mu ce ai mun gaji, ai mu kawai mun bar wa Allah, ai komai? Allah cewa tashi mu taimake ka. Lokaci yayi kuwa da za mu tashi kuwa da Allah subhanahu wataala zai taimake mu. Amma shiru ba ita ce magani ba. Shiru ba ita ce magani ba.
Yaran da kuke gani yau, wata rana su za su iya zama wasu wani abun kwatance a duniya. Me yasa ba mu da manyan likitoci a Najeriya? Sai ka ji in ka ce wani babban likita, in ka ce a ina zai kaza, a ce mata ai ya je England, ai ya je kaza, ai ya je Lagos, ai ya je Ibadan, University of Ibadan, ya je University of Lagos. Ba ka je an ce ya je University of Kano ba, ba za ka ji ba. Sai dai a ce kudu ko a ce ya je America sannan ya zama babban likita. To don me? Ga inda aka koya likitan da inda aka koya mai, inda ake environment inda aka koya mai makaranta, ta yaya yanzu wannan zai iya operation? Ta yaya wannan zai iya gama makaranta ya san haƙƙin kanshi, ya san haƙƙin ɗan adam? Ta yaya? In ya so a tashi ga baki ɗaya a yaƙi wannan musiban tare, in ya so kuma a bar shi daga nan. Ni na san ba zan iya ba for long, na san ko mun daɗewa ni ma zan gaji ne in huta in daina surutu. Kuma abu da sa gwamnati ma suke jin daɗi kenan, duk inda kai surutun ka kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka gaji ka daina yi. Wani ma shi ma ya kama, wani ma ya yi kwana biyu uku ya gaji ya taɓe bar shi, shikenan. Ni ma iyakaci abin da zan iya yi zan yi, in na gama ni ma na gaji zan haƙura, ba lalle ba dole. Amma dai ku sani da talakawan nan dai ba su da voices ɗin da za su iya magana. Let be their voices, let be their voices. Bar murya mu yafi na talakawan nan yawa, mu taimaka musu, mu rufa musu asiri duniya da lahira. Da ƴaƴan nan gobe ba san wanne ne zai ji kanmu, ba san wanne ne zai tausaya mana ba, ba mu san wanne ne zai zo ya kuɓutar da mu a cikin wani musiba ba. Da muna tunanin kamar ba mu muka haife su ba, to wata rana kuma su kuma za su zama su ne masu share mana hawaye a Najeriya. You never know, sai abin da Allah ya kaddara.